Kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri. A cikin wannan shiri namu na Muleka Kudu. Wannan shiri yana zuwa muku daga RM Hausa TV Abuja. Sai ni mai gabatarwa Balaraba M Goga Zaria. A yau wannan shiri mun yi tattaki zuwa garin Lagos, a inda muka yi nasarar shiga wannan babbar kasuwa mai albarka na Apapa, wato Marine Beach. A inda za mu samu nasarar tattaunawa da masu hada-hadan abubuwa daga ƙasashen waje zuwa nan ƙasa Najeriya. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan ɗaya daga cikinsa daga bakinsa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A sunana Jamil Muhammad Sani, kuma ni mazaunin garin Lagos ne, kuma ni haifaffen Lagos ne. A Lagos na tashi, a Lagos na yi primary school ina, kuma bugu da ƙari a Lagos na yi junior secondary school ina. Daga nan na koma Zaria, na yi senior secondary school a garin Zaria. Kasantuwar mahaifiyata 'yar Zaria ce, mahaifina kuma mutumin Zamfara ne. So ina da ruwa biyu, amma dai ni ɗan ƙasa ne a nan garin Lagos. Sannan kuma bugu da ƙari ni malami ne na Islamiyya. Ina koyarwa Islamiyya, fagena ne wajen abin da ya shafi koyarwa. Saboda lura da yanayi na rayuwa cewa karantarwa ba zai riƙe malami ba, sai na ga ya dace in haɗa da kasuwanci. Hakan yasa na je na koyi harkar clearing and forwarding. A inda na koyi wannan aiki, na koyi wannan aiki a cikin nan garin Lagos, a wani boarding terminal da ake kiran shi Claron. A Claron a nan na fara koyon wannan aikin agent. Na koyi aikin agent abin da ya shafi ɓangaren kawo motoci daga Turai, a clearing ɗinsu, mai su ya karɓa. So kasantuwa da yanayin da ake ciki yanzu a custom, daga doka daga sama kamar da suka ce cewa ana son abin da gwamnati ta ce a biya wa abin da aka ɗauko daga Turai, suna son kada mu agent mu rage wani abu, mu biya asalin due payment, kar mu yi short payment. To hakan yasa ake ta ƙalubale, wanda yasa hakan har yanzu aikin clearing din ya tsaya. Su custom sun tsaya ga abin da gwamnati ta umarce su na duk wani agent idan ya kawo kaya daga Turai, to ya tabbatar da ya biya wannan kayan yadda gwamnati ta ce. Su kuma agent, lura da irin abubuwan da ke bijiro baya, abin da shafi demurrage, da idan ka kawo kaya kafin a clearing a waye-waye abin ya fito, akwai demurrage da ake biya. To hakan yasa mu masu aikin agent ba ma biyan asalin payment, saboda idan mun biya daga ƙarshe za a zo a yi ta kayya kayya, wanda ya kawo kayan daga Turai kai da shi ku dinga rigima, saboda kuɗin da ya baka ba zai ishe ka kai wannan aikin ba. Sannan kuma su kansu custom na akwai inda zaka zo ga abin da ka san kana biya, amma lokaci ɗaya sai custom ya gaya maka shi ba zai karɓi wannan kuɗin ba, dole sai ka ƙara masa wani abu. So wannan abun yana daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta matsayin mu na ƙananan yara dai a wannan aikin, da dai akwai manya a saman mu.
A daidai wannan gaba, a bisa irin wannan ƙalubale da kuke fuskanta, wani irin kira za ka yi gwamnatin jiha da na tarayya?
To zan kira gwamnati da ta tuna cewa shugabanci Allah ne ke ba da shi, kuma shugabanci yana da lokaci. Da ba kai ne a wajen ba, kuma at the same time zaka gama iya tenure ka tafi, wani ya dawo. Saboda haka in ana ce maka ranka ya daɗe, ba kai ake cewa ranka ya daɗe ba, kujerar ka ce ake girmamawa. Da ka tafi ba ruwan wani da kai. Saboda haka ina kiran gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta sani cewa mu amana ne a kanta. Idan ba ta yi abin da ya dace ba, Allah sai ya tambaye ta. Saboda haka ina kiran gwamnati da babban murya da ta ji tsoron Allah, ta dubi talakawa, halin da talakawa suke ciki. Ana cikin yanayi na wahala da tsananin rayuwa. Aikin ma yanzu ma mu ire-iren mu sai ka je ma terminal din ma abin da zaka ci ya gagare ka. Zaka dawo ma wajen aikin sai kai maula, ka ce a taimaka maka da kuɗin mota, saboda tsananin tsadar rayuwa da ake ciki. Sannan zaka je aikin ma bai samu ba. Saboda haka da Allah gwamnati ta duba abin da zai taimaki talakawa, ya sa talakawa su ji daɗin rayuwa. Wannan hanyar da aka biyo ba hanya bace mai bullewa. Saboda haka da Allah ina kiran gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta sani cewa wannan kujera da take kai Allah ne ya bata, kuma in ya ga dama a lokacin da ya ga dama zai iya kwacewa. Saboda haka ta ji tsoron Allah, ta kiyaye, ta kula, ta lura da cewa mu ɗin nan bayi ne kuma mutane ne irin su. Yadda suke cin abinci mai daɗi, haka muke son mu ma talakawa mu ci abinci mai daɗi. Yadda suke hawa mota mai tsada, haka muke son mu ma talakawa mu hawa mota mai tsada. Yadda suke kai 'ya'yansu makarantu masu tsada, haka muke son mu ma mu kai 'ya'yanmu makarantu masu tsada. Saboda haka gwamnati ina kiranta da ta ji tsoron Allah, Ta sani cewa wannan abu abu ne dan takaitacce. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya wata 'yar rayuwa ce 'yar kaɗan mai rudi. Saboda haka ina kiran gwamnati da ta ji tsoron Allah, ta duba wani al'amari, ta yi abin da zai yi favoring ɗin talakawa kuma ya favoring ɗin ta. Kada ta yi abin da zai favoring ɗinta ita kaɗai, talaka kuma su shiga cikin halin ha'ulayi. Wannan shine a taƙaice.
Wani irin ƙoƙari shugabanninku suka yi gudanarwa akan wannan matsaloli?
To, gaskiya shugabanni na ɓangaren wannan aiki na clearing and forwarding suna ƙoƙari iya gaskensu, saboda sun san halin da ake ciki. Shi yasa ma ake ta kai komo, suka iya yarda da wannan tsarin na cewa gwamnati ta ce ga abin da take so a biya su, kuma shugabanninmu ɓangaren clearing and forwarding suna ganin cewa hakan zai zama to da cutarwa, saboda kai yanzu an baka, an clear, an ɗauko mota daga Turai, an baka, an ce kaza za kai clearing motar nan, kuma sannan gwamnati ta ce kaza take so ka biya, ka biya adadin wannan kuɗin. Shi kuma wanda ya baka aikin shi kenan sai ya baka ba ko sisi. Saboda haka shi yasa muke wannan short payment din, saboda through wannan short payment din ne kai za ka yi sustaining din rayuwarka. Sannan in ma an biya ka asalin abin da ake so ka biya wa gwamnati, in ka biya kuma duk da haka in ka je custom sai sun karɓi wani abu. Shi yasa ake wannan short payment din ba. Ko da ka biya asalin abin da gwamnati ta ce ka biya, wallahi in ka je sa hannu sai sun ce ka ba da wani abu. So shi yasa muke wannan short payment din. Saboda haka da Allah gwamnati ta duba wani al'amari, shugabanninmu suna iya bakin ƙoƙarin su game da wannan al'amari.